Ga watan Safar, da yake a wani wurin da tara ne ko? Amma dai muna bin yadda yake a lissafin mai alfarma Sarkin Musulmi ko? Shine 28 ga watan Safar a shekara ta 1446 a lissafin hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 2 ga watan tara a shekara ta 2024 a lissafin miladiyya. Zamanmu na 101 kenan ko? A tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta da shubuhohinsu da raddin malamai akan haka. Makon da ya gabata mun tattauna akan matsalar da Taha Jabir Al'alwani ya makale mata na shubuhar cewa duk hadithi idan an same shi, to a auna shi da Ƙur'ani. Idan ya yi daidai da Alƙur'ani shine za a yi aiki da shi, in bai daidai da Alƙur'ani ba sai a yi watsi da shi. A zamanmu na farko makon da yake kafin wanda ya gabata, mun yi magana akan hadithin da ake kafa hujja da shi akan wannan. Makon da ya gabata kuma mun yi magana akan abin da shi Taha Jabir Al'alwani ya yi amfani da shi na shubuhohi a matsayinsa na wanda ya san harkar usulul fiqh. Na yi tunanin mu samu inda za mu tsaya mu ƙyale wannan mutumin, ba wai mu ƙyale shi saboda magana a kansa ta ƙare ba, amma saboda dai kawai mu bar shi mu shiga wani abu. To amma kullum in na tuna kuma sannan na duba a irin abubuwan da wannan mutumin ya ƙarrara, wato ya tabbatar da shi a cikin rubuce-rubucensa, musamman wannan littafin nasa na Ishkaliyatu Ta'amuli Ma'as Sunna. Barnar da take cikin wannan littafin tana da yawa, shi yasa shi Mustapha Bashir Al-Tarabulusi da ya masa martani, wasu wuraren zai ce zai ambata ne don yi ishara zuwa ga cewa wannan irin zancen duk da muninsa akwai shi a wannan littafi. Amma haƙiƙa na fasa wannan tunanin nawa na cewa mu ƙyale wannan zancen haka. Akwai wasu abubuwa manya-manya guda bakwai da wannan bawan Allah ya tattara dangane da shi Dr. Taha Jabir Al'alwani, waɗanda da wahala ka gansu a gun wani, na irin bala'o'i da musifu da ya tinkari addinin Musulunci da su. Maganganun muninsu yana da yawa, shine har ya sanya musa suna Ghara'ibul Alwani As-Sab'a. Ghara'ibul Alwani As-Sab'a ya lissafo. To na ga wannan ko zuwa kansu ba mai ba, su guda bakwai. Akwai ishara zuwa ga wasu, amma su ɗin da ya ware su ya musu magana ta musamman. Yau abin da na so mu taɓa kafin mu je kan waɗancan, ina fata za ku yi haƙuri da ni da yadda muke tafiya akan wannan. Kamar yadda na taɓa gaya mana a baya, lamarin ba lamarin gaggawa ba ne, kuma in kun tuna asalin wannan tattaunawa da lekcoci yadda muka ɗauko su muka fara, mun ɗauka lecture ɗaya za mu yi akan muhimmancin sunna da kuma wajibcin aiki da ita da raddi akan ƙur'aniyun. Mun ɗauka lecture ɗaya za mu yi, sai ta zama biyu, sai ta zama uku. Shikenan sai abin ya zarce, sai ya zama wani zance ma daban.
Kuma alhamdulillahi ya amfanar da mu sosai, mun tinkari abun da faɗinsa, kuma duk da cewa ana ƙoƙari a ɗan taƙaita, ana ƙoƙari a taƙaita matuƙa. Amma wannan zai nuna maka irin wato hujumi da hari da aka kawo addinin Musulunci a wannan zamanin da muke ciki, wallahi ba kaɗan ba ne. Kuma mu, ina nufin musulmi generally, mafi yawan mu ma ba mu san da wannan abun ba, ba mu san da harin ba, ballantana mu shirya masa. Wani abun an kintsa shi tun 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 tuni, kuma tasirinsa yana nan yana ta tafiya. Kuma idan ba karatu aka yi sosai aka san asalin ma ginshiƙan da aka gina shi kansa musuluncin a kai ba, sannan ka zo ka san ta inda za ka tunkari wannan harkar ta tuhuma da hari daga kafirai waɗanda dama asali ba musulmi ba, Yahudunsu da Nasaransu da waɗanda ma ba wannan ba, masu bautar gunki, da kuma ka shigo cikin musulunci, ma'ana masu kallon gabas a cikinsu ɗin ƙungiyoyi daban-daban, kowa ba abin da yake yaƙa sai sunna, kowa. To in ka fahimci wannan, yana zai sanya ka tsorata, tsorata wadda ba za ta sanya ka firgita ba, wadda za ta sanya ka ƙara zage dantse wajen sanin yadda za ka ba da gwargwadon abin da za ka iya na kariya ga wannan addini. Tunda hujumi akan addinin ba yau aka fara ba, ya daɗe, bal tun farkon zuwansa, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fara samun irin waɗannan challenges ɗin, kuma har yanzu ba ƙarewa suka yi ba. Shi yasa kullum zancen da muke yi ɗin nan dai shi za mu yi ta nanatawa. Lalle a zo a yi riƙo da musulunci da faɗinsa, kuma a yadda da usulinsa. Duk inda za ka je ka dawo, za ka gama ƙwaƙwale-ƙwaƙwalenka da bincike-bincike da bibiyar shubuha duk ka ƙare. Za ka dawo kan cewa babu hanyar ba da kariya ga wannan addinin da irin a tsaya a fahimce shi ma yadda yake, kuma a fahimci tafiya ta gaskiya. Tafiya ta gaskiya baya nufin ƙungiyanci. Addinin Musulunci ba ƙungiyanci ba ne. Addinin Musulunci addini ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi da shi. Kuma idan ba shi ka bi ba, to ɓata yana nan tare da kai. Dole abu Alƙur'ani hurufahu wa ma'ani, a gaskata. Ka yadda da haruffan Alƙur'ani da ma'anoninsa da yadda ya zo, ba tare da tuhumar komai a kansa ba. Domin abin ba iya maganar wai magana ce ta bincike ba, a'a, magana ce ta dole akwai belief tare da binciken. Yawwa, idan har kana bincike kana da kokonto akan asalin da kake tafiya a kai, to an riga an buge ka, ka faɗi. Amma da yaƙini za ka riƙe Alƙur'ani, da yaƙini za ka riƙe wannan sunna. Kuma ba wani abu da za ka samu gaskiya. Mukan faɗi wannan ba don ko ta'assubanci ko ƙungiyanci ba, amma babu wata hanya da take ita ce daidai sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a yi su bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan abin da ake ƙarawa ɗin nan babban abu ne da zai taimaka wajen riƙe Alƙur'anin da riƙe sunnar. In har ka ce ni zan bi Ƙur'ani da hadisi, amma kuma baka tsaya kan tafarkin as-salafu salih ba, to haƙiƙa ka ɓata. Ba wata gaskiya fa in ba wannan ba. Kullum muna nanatawa, in dai ba za ka bi hanyar Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da sauran sahabbai yadda suka fahimci musuluncin nan ka yi irinsa ba, ka ɗauko wani daban, to haƙiƙa ɓata yana nan tare da kai. To kuma shine dama abin da ake nufi da ittiba'u manhaji salafus salih ɗin. Ba wai wata ƙungiya ba ce, ba ƙungiyanci ba ne. Musulunci tsoho Wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai a kai shine riko da shi zai tserar da mutane daga duk wannan bala'i. Kuma abu da na sha ambata a cikin wannan darasi shine ɗaliban ilimi, don Allah a zage dantse a shigo a karanci wannan fanni. Mutane da yawa suna uzufi, suna kau da kansu, suna nesanta kansu daga darasi da yake da alaƙa da waɗannan abubuwa. Bayan kuwa ba mu da wata hanya da za mu baiwa addinin kariya. Ƙur'ani, muna ji da Alƙur'ani, wani ba ruwansa da komai sai Ƙur'ani da mai da hankali a kansa da hadda da riƙewa, wannan duk yana da kyau. Wani kuma a harkar hadisan kaɗai, ba ruwansa da gefen Ƙur'ani ko aƙidar. Wani kuma fiƙihu, wani kaza. To duka ko me kake yi, ka damu da Ƙur'ani da tafsirinsa, ka damu da hadisi da sharhinsa da ilmin rijal, ka damu da harkar fiƙihu, to dole a kowanne fanni ka haɗa da aƙida da sanin waɗannan fundamentals ɗin da aka gina musulunci a kai. In kana da tuntuɓe a guda ɗaya, baka fahimci asalin yadda yake ba da ƙoƙarin kare musulunci da kuma raddi ga shubuhohin da suke da alaƙa da waɗannan usul ɗin da aka gina musulunci a kai, to za ka ga cewa a cikin ƙur'anin ba za ka samu matsala, a cikin hadisan za ka samu matsala, a fiƙihun za ka samu matsala. Don haka wannan ilimin na aƙida da sanin wannan ƙungiyoyin wajibi ne, alal aƙalla ka ce masa wajibi kifa'i, lalle a samu waɗanda suka bazama suka san shi. Ba magana ce ta mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar za su yi magana a kansa ba, amma fa a karanta shi daga usul ɗinsa. Wannan mutumin, mu dawo kansa kada mu ci lokaci. Ina faɗa ne saboda in ƙarfafi ra'ayina na cewa ba za mu bar shi haka ba, har yanzu ba mu gama da wannan mutumin, shi Dr. Taha Jabir Al'alwani. Mun yi magana a kan su Muhammad Rashid Rida, kafin nan Jamaluddin Al-Afghani ko yawwa, da waɗanda dai suka tasirantu, shi ya tasirantu da su, da ma wasu daban. Kafin su muka yi magana akan mustashriqun ko, sannan muka zo muka shigo waɗannan modernist ɗin, wato masu da'awar tajdidin musulunci, a sabunta shi, a sake masa kallo, a shigo da abubuwan da ake ganin ƙasashen da ba musulmi ba suke ta ƙoƙarin su ƙaƙaba mana, harkar feminism, a shigo da 'yancin mata da sauransu, a ture harkar shari'a, a tuhumi wasu shari'o'i da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuma aka rawaito daga gare shi ta hanya ingantacciya a cikin littattafan hadisi, a tuhume su. Maganganun malaman fiqihu a ce ai na zamanin su ne, a yi watsi da su, a sake sabon fiqihu kamar yadda su suke cewa. To waɗannan duk hanyoyi ne na ɓarna waɗanda babu abin da za su kawo mana illa su raba mu da asali, ba mu fahimci zamanin ba. Don wannan zamanin ba dama ka fahimce shi in ba sallama masa kai gaba ɗaya ba. Abin da Allah ya gaya mana: walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. In ba yin komai kuka yadda suka yi ba, to ba za su amince ba. Yau su fito muku da wannan, gobe su fito muku da wancan. To sun kama kwakwalen mutane da yawa daga cikin waɗannan musulmi masu ƙwaƙwalwa. Za ka ga masu irin wannan abin da very intelligent, ake kama su sai a cusa musu irin wannan abin, kuma sai su zo su riƙa yaɗa shi a tsakanin mutane. Yanzu wannan mutumin, in ka ji wasu maganganun da ya faɗa, za ka yi mamaki a ce musulmi ya faɗa. Duk abin da muka magana a kan mustashriqunan nan sun faɗa, to babu wanda shi bai faɗa ba, babu wanda bai faɗa. Har tuhumar tawaturin Alƙur'ani, wanda yana cikin abin da za mu tattauna, bai yadda da Ƙur'ani tawaturinsa, ballantana tawaturin hadisai. Hatta Ƙur'ani, mun san dai me ake nufi da tawaturi, yawwa. To yana da suka akan kusan abin da aka gina addinin musulunci a kansa generally. To ka kuwa barin wannan zancen ba, kuma ina so Komai na shubuhohinsa sai mun ji ba, don wani wata shubuhar ba ta da amfani kai ka ji idan ba kana da hanyar da za ka samu waraka a kanta ba. Zan ba ku wata ƙa'ida ta hanyar da waɗannan mutane suke bi. Da wahala ka samu mutum mai kallon gabas ya kabbara ya sallah, ya fito ƙuru-ƙuru ya soki Alƙur'ani, ko? Hakanan wanda yake dangana kansa zuwa ga sunna, wanda yake so kuma ahlus sunna su saurare shi, ba zai fito ƙuru-ƙuru shi ma ya soki hadisai ba, sai da kwane-kwane da sauransu. To galibi dama sukan fara ne da tuhumar malamai, tuhumar malamai, ko malaman zamaninsu su ce ba su da wayewa, yauwa, ko kuma su fara da malaman fiƙihu, a soki littafan fiƙihu da malaman fiƙihu, a tuhume su da rashin fahimta, a ce a'a, ai abin da suke fahimta na iya zamaninsu ne, kuma ba su fahimci abin da ke cikin wannan zamanin ba. Tare da cewa in dai mutum zai zama mai adalci, to dole ya yarda duk zamanancin zamani, in dai musulunci za a yi, to dole sai an haɗa da usulin baya da aka gina musulunci a kai. Domin Allah da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musuluncin nan, ya aiko shi ne don ya zama ita ce shari'a ta ƙarshe har ƙiyama ta tashi. Kuma ba za ka ce Allah, ba ma daɗin faɗa, ka ce bai san meye zai zo nan gaba ba. Allah shi ya san kuwa meye zai zo nan gaba. Su abin ma da suke anticipating nan gaban zai zo, to beyond wannan gaban duk Allah ya sani. Don haka tun da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wannan shari'ar kuma ya sanya ita ce ta ƙarshe, to dole ya zama ta dace da kowanne zamani. Kuma dace wata da kowane zamani ba ma'anarsa kowa ya je ya karanto wani abu foreign daga wajen musulunci ya zo ya ce zai kawo shi cikin musulunci, ya nuna musuluncin bai yi ba. Wannan ba zai karɓu ba. Don haka za ga daga tuhumar malamai sai a shiga tuhumar masu littattafan hadithai, su Bukhari, su Muslim, ko sai ga an fara tuhumarsu. Daga nan sai a shiga tuhumar marwaita, masu ruwaya, tun daga na kusa da malaman su Bukhari, sai a matsa, sai kaga an je gun atba'ut tabi'in, sai a shiga tabi'ai, sai a samu wasu waɗanda yake suka a kansu zai sauƙin karɓa, ko a tuhumi waɗanda suka musulunta daga cikin Yahudawa, a ce sun zo mana da sabon, sun cusa mana, irin yadda muka karanta maganar Muhammad Rashid Rida akan su Ka'ab al-Ahbar da makamantansu da Wahab ibn Munabbih, ai ba ku manta ba, mun tattauna a nan. To ko a shiga wannan, ko kuma a shiga ma kan sahabbai. In aka tashi taɓa sahabbai kuma, sai a faro da waɗanda an ɗan samu wani abu da aka jingina musu na sun yi wani kuskure, ko sun ce kaza, ko sun ce kaza, ko kuma mutum nan da nan ya faɗa cikin rikicin da ya auku tsakanin sahabbai, sai ya ɗauki side. Daga ka ɗau side, dole ka ga abin nan laifin ɗaya ɓangaren, ko ba haka ba ne? Amma da ka kalle su gaba ɗaya, kai musu hukunci na cewa dukkaninsu ba ma'asumai ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai shine ma'asumi, ka ƙyale, kar ka kutsa cikin abin da suka samu matsala a kansa, kamar yadda malamai suka na ahli sunna suka ɗora mutane a kai, to da sai ka samu kanka ka zauna lafiya. To yanzu kasancewar masadir na musulunci suna da yawa, to kowa zai kama wani gefe, sai je karanto, sai zo ya jeho shubuha a kansa. Shi yasa lalle ɗaliban ilimi, don Allah a zauna a dage sosai, a shiga wannan filin, a karanta shi da faɗi. Muna buƙatar a kowane zamani a samu waɗanda in wani sabon abu ya zo da zai gurɓata addini, to akwai masu raddi a kai. Yau wannan fa rayuwar ta wani ya fanɗare, a dawo da shi hanya, ko kuma a tsare sauran musulmi daga ruɗuwa da shi, wanda shine raddi, wajibi ne fa sai an yi shi. In ba a same shi ba, to musulunci zai samu targaɗe. In aka ce kowa a bar shi ra'ayinsa, kada a taɓa kowa saboda son haɗin kai, to shi kenan musulunci zai lalace, sai koma wani abu daban. Dole ne a faɗakar da mutane Wane yana kan kuskure, in ta kama sai an ambaci sunansa, ko ƙungiya kaza akan kuskure take, tafiya kaza ta kuskure gefe kaza. Kullum kamar da muke cewa, in dai an yi shi da adalci da ilimi, zaka ga ba wani abu ne da zai tada hankali ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Inda za mu fara yau, ko za mu ɗora zan ce, ba farawa ba, maganganun suna da yawa. Tuhumar da Al'alwani ya yi wa al'imam Shatibi mai littafin Al'itisam da Al-Muwafaqat, na san dai kun san magana a kansa. Yana cikin mutanen da in kana zancen sanin me ake cewa bid'a, daga lokacin da ya rubuta littafinsa Al-I'tisam, to duk wanda zai zo bayansa inda ya magana akan ta'arifin bid'a, me bid'a, a bambance ta da abin da ba bid'a ba, to da wahala ya rubuta littafi bai koma littafin Ash-Shatibi ba. Da wahala, in baka ce ma ba zai yiwu ba. Samun littafi da ya kalailaice wannan mas'alar, ya tattauna ta da bayanin me ake nufi da bid'a da conditions ɗinta da kuma abin da ya shafi hatsarinta da sharrin da take ɗauke da shi. To hakika in ka samu littafin Al-I'tisam na al-Imam Ash-Shatibi, to zaka waraka. Da wannan mutumin ya tashi sai ya dira a kansa wajen bayanin mafhumin sunna, sai ya kai masa hari da ya nuna ma gaba ɗaya abin da yake faɗa wai ra'ayinsa ne, ma'anar ra'ayinsa ba dai gaskiya ba ne. Irin raddin nan yake yi, ko in ce irin sukan nan ne mai wanda sai masu ilimi suke gane shi. Kasan ku yanzu a zamaninku a Najeriyance, raddi in ba mutum ya fito ya faɗi sunan mutum ya yi kace-kace da shi ba, ba ku fahimci an yi raddi, ko ba haka ba ne? Amma akwai waɗanda sun iya raddi mai zafi amma da kalmomi masu daɗi. Yi kalmomi ne masu daɗi ma za ka ji, amma kuma mugun raddi ne wanda ya fi wancan zafi da suka. Idan ka samu babban malami ya zo yi magana, a ƙarshe sai ka zo ka ce, "Eh, Allah saka masa da alheri, ya kyauta, shi ma ya faɗi ra'ayinsa, kuma dai duk inda ya je dawo dai ra'ayinsa ne shi ma ya faɗa, ya fahimci irin fahimtarsa." To shi kenan ka gama rushe shi fa, ba zagi a ciki, ko ba haka ba ne? Ba kai zagi ba, amma kawai ka mayar masa cewa ra'ayinsa ya faɗa, don haka kai ma you have the right ka faɗi naka. To haka yi wa Shatibi a wannan wuri. Yana faɗi yana cewa wai khudh ala sabilil mithal ta'rif ash-Shatibi lis-sunnah, wai yadda al-Imam Shatibi ya defining me ake nufi da sunna. Idh yaqulu, inda yake cewa yutlaqu lafdhu sunna ala ma jaa manqulan anin nabi sallallahu alaihi wasallam. In an ce sunna, ana amfani da lafazin ana nufin abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka nakalto ka abin da ya zo manqulan, an ciro shi anin nabi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alal khusus ma lam yanussa alaihi fil kitabil aziz, ko ma lam yunassa alaihi, muddin dai ba a yi nassi a kansa ba fil kitabil aziz. Kana bayanan lima fil kitabi aula, sawa'un abin da ya zo ɗin nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayani ne na alqur'ani ko ba bayani ne na alqur'ani ba, to duka sunna ce. In kun kula kuma in ba ku manta ba, bayanin ma'anar sunna a gun shi al'alwani ai ba wannan ba ne, in kun tuno ko kun manta me bayanin sunna a gun al'alwani? Shi cewa yayi sunna ita ce iya ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a aikace, wanda iya wanda ya aikata su saboda bin Qur'ani, ma'ana a Qur'ani ne aka ce yi kaza, shi kuma ya zo yayi practically, sai aka kawo mana gashi yayi sallah, yayi azumi, to iya wannan shine sunna. Amma duk abin da aka ruwaito qaulan wa fi'lan, a ce Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaf'al ko yaqulu kaza da kaza, duk a wurin sa wannan ba sunna bace. Kaga ko ashe dole ya ƙi wannan maganar. Shi Shatibi cewa ma yayi lafazin sunna ana itlaqin sa akan duk abin da aka ciro shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alal khusus, in dai daga gunsa aka ciro, ko magana yayi ko aiki yayi ko taqriri, ma'ana an yi a gabansa bai ce a'a ba, mimma lam yunassa alaihi fil kitab, na abin da ba a ambace nassinsa ba a cikin Alqur'ani. Kaga nan ya shigar da abin da ba ma a Qur'ani ba, shi ma sunna ne kuma za a yi hujja da shi. Ana fahimta? Har ya ƙara da cewa kana bayanan lima fil kitabi aula, ma'ana kar ka damu ko abin nan da aka ciro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharhi ne da bayani na Qur'ani ko ba sharhi ba ne, in dai an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa sunna. To ka ku ai Alwani ba zai yadda da wannan zance. Sai ya ci gaba shi Ash-Shatibi, wa yutlaqu aidan, lafazin sunna har yanzu ana itlaqin sa fi muqabalatil bid'ati, a opposite din bid'a shine muqabalatil bid'a, ma'ana ana cewa sunna ana nufin opposite din kishiyar bid'a. Fa yuqalu, zaka ji an ce fulanun ala sunnati ko ala sunnatin, wane Ahlus sunna ne, ma'abocin sunna ne, yana kan sunna. Idan amila ala wafqi ma amila alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam, in yi aiki daidai da kwatankwacin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kana zalika sawa'un, wannan abun ya kasance mimma nussa alaihi fil kitabi aula, ko an faɗi wannan a Qur'ani ko ba a faɗa ba, in dai yayi aiki yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to za a ce wannan masoyin sunna ne. An gane? Wa yuqalu, akan ce kuma fulanun ala bid'atin, wane yana kan bid'a, idan amila ala khilafi zalika, in yi aiki da sabanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki da shi. Wa yutlaqu aidan, har yanzu maganar Shatibi, lafzu sunnati, har yanzu lafazin sunna ana itlaqin sa ala ma amila alaihi sahabatu, akan abin da sahabbai suka yi aiki a kansa. Shi yasa kun gani dole ne shigo da aikin sahabbai. Shi yasa wata ka'ida da malamai suke cewa kullu ibadati lam ya'rif has-sahabatu fa hiya bid'a. Kaman ka'ida take, duk wata ibada in dai sahabbai ba sani ba to bid'a ce. Kun yadda? Ko kuna da ja? Inda ibada ce, me yasa aka ce ibada? Ba kullu amalin aka ce ba, ko? Yawwa, ce ake kullu ibadati. In dai ibada ce, mutum yana so ya samu lada, ya zama kuma sahabbai ba su san wannan ibadar ba. Ibada, ka riƙe wannan fa, karka kawo rikici, karka ce mana lasifika, karka ce mana sa kayan sauti, karka ce mana wa'azi da kaza da kaza, duk wannan jahilcin ku aje shi. Yawwa, rashin fahimta ne. Ita bid'a, in ka ji ana zancen bid'a, a cikin aikin neman lada ake samunta. Don haka duk aikin da mutum zai yi yana so Allah ya biya shi lada, to in dai sahabbai ba su san wannan abun ba, to bid'a ce. Homework. Ko sai ka je kai ta bincikowa ka gano. In dai bautar Allah ce, Allah kyauta. To shine ne yake faɗi, wa yutlaqu aidan lafzul sunnati ala ma amila alaihi sahabatu. Haka ba zai yiwu ba kai musulunci fa ba tare da ka tafi akan tsarin sahabban nan na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Su ne madubin farko, ɗaliban farko, masu fahimtar farko, waɗanda suka ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musuluncin nan a aikace. Ba zai yiwu ba ka zo ka fidda su daga tsari. Shi yasa ba mai hauka irin wanda ya ce gaba ɗayan su kafirai ne. Gaba ɗaya wannan ya doshi wani abu ma daban gaba ɗaya. Allah ya kyauta. Yace wujida zalika fil kitabi aw sunna aw lam yujad. In dai sahabbai sun aiki da wani abu, kai An same shi a cikin Ƙur'ani ko sunna ko ba a samu ba? Likaunihi ittiba'an li sunnatin thabatat indahum lam tunqal ilaina. Ma'ana, saboda la'alla sun yi aiki ne da wata sunna da su suka santa, mu ba a ruwaito mana ba. Don haka in muka samu sahabbai sun aikata wani abu, ku gane wannan, wani abu ne baka same shi a Ƙur'ani ba, baka same shi a hadisan manzon Allah su, amma ka ji an ruwaito wani sahabi ko sahabbai da yawa sun yi aiki da shi. An gane? Al-Imamu Shatibi ya ce wannan ma zai iya zama cikin sunna ta ɓangaren la'alla wani abu ne su sun san shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne ba a ruwaito mana shi ba. An gane? A ijtihadan mujtama'an alaihi, ko kuma wani ijtihadi ne da suka yi ijma'i a kansa, minhum, daga su sahabbai. Domin duk inda aka ce ga sahabbai sun haɗu akan wani abu, sun yi ijma'i, to magana ta ƙare, ya zama hujja. Ya zama hujja kamar yaya? Ana kafa hujja da shi wajen karɓar addini, wajen istinbatsi da fito da addini, wajen kuma raddi ga abin da zai zama ba addini ba. Ma'ana, irin yadda zaka kafa hujja da Alƙur'ani, ka kafa hujja da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zaka kafa hujja da ijma'in sahabbai. Ka ce sahabbai sun yi ijma'i akan kaza, ba a samu wanda ya saba ba. An gane wannan? Wa amila khulafa ko wa amila khulafa'ihim ko wa amali kai wa amali khulafa'ihim raji'un aidan ila haqiqatil ijma'i, da kuma abin da khulafa'i suka yi aiki da shi, musamman khalifofi daga cikin sahabbai suka yi aiki da shi, to wannan shi ma yana komawa zuwa cikin ijma'i. Ma'ana dai, da ka zo yanzu kana ɗauko wani ijtihadi, ko da ijtihadi ne na sahabbai, in ka samu wani sahabin ya saba ma ijtihadin wani sahabi, to na'am, nan kana da maganar ka ce eh, sun saba. To abin da za ka yi shine ka zaɓi ɗaya a ciki, kar ka kawo naka. Yana cikin littafan usulul fiqh da malamai suka yi magana, masalolin usulul fiqh da malamai suka yi magana akai. Idza ikhtalafa as-sahabatu fi qawlaini ko ila qawlaini fi mas'alatin min al-masail, la yajuzu laka an tuhditha qawlan thalithan. Idan sahabbai suka saba zuwa ra'ayi biyu, to sai dai ka zaɓi ɗaya daga cikin ra'ayoyin da suka nan. Fa muna zancen addini da ibada, ba science and technology ba. An fahimci abin nan? Addini da ibada, in suka saba, wannan ya tafi nan, wannan ya tafi nan, to ka ɗau wannan ko ka ɗau wannan, ba kai ka fito da naka ka cusa a cikinsu kai ma ka isa ba. An fahimci wannan abin? Allah ya samu dace. To bayan ya kawo wannan maganganun duk daidai ne na Shatibi. Kaga ko wannan mai ra'ayin modernism ai ba zai yadda da wannan ra'ayin ba. Wa allaqa al-Alwani ala kalami Shatibi, shine ya mai da yayi ta'aliki akan wannan zance na Shatibi. A dunkule yana cewa inna kalama Shatibi wa man tawa alaihi, kuji maganan nan ta Ash-Shatibi, wa man tawa alaihi, da abin da maganar ta ƙunsa, min qadaya khatira, na wasu ƙaraya, wato ƙadiyoyi, matsaloli masu hatsari, haka ya kira su. Kunga bai ce na ɓarna ba, sai ce masu hatsari. Eh, kasan abu an ce yana da hatsari, ba lalle kowa ya fahimci gefen hatsarin ba. Kamar ya tausasa nan ko suka ne mummuna da sai ce tu'abbiru an fahmihi, wannan they only express his own perspective, shine abin da yake nufi. Wannan maganganun sun gaya mana ne kawai yadda shi ya fahimci abu a shakhsi, personal fahimtarsa ce, lissunna, ga sunna. Duk abin da aka ce kuwa taka ce kai kadai, to ashe baka bi malaman baya ba, kai musu ƙarya. Akwai sukan da ya ga wannan? To wannan mummunan suka ne ga al-Imam Shatibi. Al-Imam Shatibi kuma, kamar da nake ambatawa, su waɗannan mutanen da yake koya musu akai, a nono suka sha. A nonon ina nufin a maɓuɓɓugar inda suka yi karatu.
Sun san wa suke suka. Yanzu bai zo ya samu wani malami kawai ya soki ra'ayinsa ba, amma sai da ya duba gundume mai wanda ake dogaro da maganarsa musamman a wannan ɓangaren. Kun fahimci abin? Sai ya soke shi. Shi yasa dama masu son suka ga addini haka suke farowa, sai su samu wani babban malami sai su soke shi, sai ka ji kaman su ɗin suna da ilimi. Haka ne? Ya ce kai yanzu wanda zai wa wani raddi ai ya isa. Allah kyauta. To wannan koya suka yi daga wurin iyayensu mustashriqun, waɗanda dama sun saba irin waɗannan maganganu. A wani wurin, yawa a wannan ne ka bayan nan shine wannan Mustapha Bashir Tarabulusi yake cewa ma qalahu al-Alwani yu'abbiru an ghururin la yustaghrabu suduruhu mimman saffaha al-ulama al-umma ajma'in. Yace abin nan wannan magana ta al-Alwani wani rudi ne da jiji da kai da wanda ba a mamakin irinsa ya fito daga mutumin da dama ya riga ya wawantar da ko shine ma'anar saffaha ulama al'ummati ajma'in. Dama ya bi malaman musulunci duk ya ce musu shirme suka yi. Ko ba nan muka karanta ba, malaman mustalahul hadisi ya rushe su gaba ɗaya, ya ce definition ɗinsu na me ake nufi da sunna ba daidai ba ne. Malaman usulul fiqh su ma ya zo ya rushe su. To matsalar ita ce, kai yanzu in ka ji waye wannan mutum, farkon abin da mai ruɗuwa zai ruɗu da shi sai ce ai ko malami ne. Na farko sai ka ce balarabe ne, dan larabci ya iya. Na biyu, da digirin farko da na biyu masters kenan da PhD duk a Azhar yayi. Shi fa wannan da muke zance ba bature ba ne, a Azhar yayi, a nan ya je har PhD, kuma a me? A usulul fiqh, fannin da ya kamata a ce shine fannin da duk wanda ya karanta shi zai fi kowa fahimtar girman me shari'a da darajarta da kuma nususinta. Duk da dama harkar usulul fiqh tana tafe da musamman wanda an dora ta akan harkar mantiki da ilmul kalam da sauransu, akwai matsaloli dama a ciki. To amma wanda za a ce ya karanta daga wurin da ake sa ran an tace ilimi, to bai kamata a same shi haka. Wannan kuma yana daga cikin, duk da dai wannan ba baya koma zuwa ga a ina mutum yayi karatu ko makamancin wannan, zalla ce da kowa na iya faɗawa cikinta. Wanda yayi karatu a wurin da yake mai tsarki ma yana iya samun wannan. Amma galibi in ka san manhajin wani wurin, za ka iya cewa ba abun mamaki ba ne. Kamar yanzu dai manhajin Azhar da irin abin da za ka ji yanzu malaman Azhar na zamani yanzu suna faɗi na wasu fatawoyi, sai kai mamaki a ce malaman musulunci suna faɗin irin wannan abun a zamani. Yadda suke wanke kafircin kafirai a yanzu, kusan so suke a ce ma gaba ɗaya duk kafiran duniya ba za ka taɓa musu addini su kawai, ko a ce ma ba kafirai ba ne, ko ba haka ba ne? Ƙoƙari suke su ce ai gaba ɗaya ma ba za a ce kowa kafiri ba. Yanzu zai zo ga aya ta ƙur'ani ƙuru-ƙuru, ga hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa, ya yi hukunci akan ko Yahudu ko Nasara akan sun yi kafirci, sun ce kaza, sun ce kaza. Ko mutumin da ya shirka, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wannan nassi ne daga Allah, ko ba haka? Duk wanda yayi shirka da Allah, ma'ana kuma ya mutu bai tuba ba, ko faqad harrama Allahu alaihi aljannata. To aljannan nan ta waye? Ta Allah. Shi Allah ya ce ya haramta masa aljanna. Duk wanda ya mutu ba musulmi ba, duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, ya bauta wa wani abu ba Allah ba, to sakamakonsa shine Allah ya haramta masa aljanna. Wa ma'awahu, karkace in an haramta masa aljanna akwai inda za a je a ɓoye shi, ko ba wuta ba, sai ya ce wa ma'awahu anna, Makomarsa ita ce wuta. Wa ma lizzalimina min ansar. Azzalimai masu shirka kenan ba su da mai taimakon su. To yanzu Allah ya faɗi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummati yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min bi illa kana min ahli an-nar. Yace na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, babu wani mutum a wannan al'ummar. Al'ummar nan yana nufin ummatul da'awa, ba ummatul ijaba ko a wannan al'ummar da suke rayuwa a zamanin bayan an aiko shi. Yace ko ba Yahudi ko ba nasari, yasma'u bi, ya ji dangane da ni, ma'ana ya ji cewa akwai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo, sannan ya mutu bai imani da ni ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wuta za a sashi. To duk sai mutum ya zo ya aje irin waɗannan nasoshi, sai tsallake ya tafi ya ɗauko wata magana wai Gazali ya ce ba kowane kafiri ne ma zai shiga wuta. Allah sauƙi, Allah sauƙi. Tasirin rashin wato girmama nususun Ƙur'ani, tasiri ne na rashin girmama Ƙur'ani. Ai ko wannan zancen akwai wani tawili da zai iya samar da shi. Ba bushara za ka yi wa kafirai ku ci gaba da zaman ku. Ban ce mai maganar ya yi haka ba, amma dai magana ce ta ƙara sakwarkwasa musulunci, ba a kwaɗayin ma a yi musu da'awa, tunda kuma sannan mu sani abinda malamai suka tsaya a kansa dangane da mutumin da ya mutu bai taɓa jin labarin musulunci ba, ana yi masa hukuncin ahlul fatra, ko wanda musuluncin ya zo masa ta fuskar da ya kyamace shi, bai tsaya ya fahimce shi ba. To ai ba kawai zuwa za a je a sa shi aljanna ba, jarabawa ake musu ran kiyama. Wannan shine abin da ya tabbata. Jarabawa za a yi musu ran kiyama, wanda ya ci jarabawar zai shiga aljanna, wanda bai ci ba za a sa shi a wuta, saboda a ranar aka jarraba shi. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Wannan gaskiya ne, gaskiya ne. Amma duk wanda ya je bai taba ji din ba, kuma da gaske bai ji ba, kuma kaga shi ma manzo Allah zan ce la yasma'u bi ahad, ko babu wanda ya ji dangane da ni. Ma mutum ya zauna ya ji Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzo ne, ya karanta, wani ma ya karanta Alqur'ani, wani ma ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kyauta. Da haka wanda duk ya je gaban Allah gobe kiyama, me za a yi masa? In bai taba jin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bai taba jin musulunci ba, to jarabawa za a yi masa. Irin yadda malamai suka saba akan auladul mushrikin, ko ‘ya'yan mushrikai, wasu su ce a'a, tunda dai yara ne ba su balaga ba suka mutu, to ‘yan aljanna ne, saboda zaman su akan fitra. Wannan shine abin da malamai ma da yawa suka rinjayar, in yara ne ƙanana. Amma wanda ya balaga, wajibinsa ya binciki gaskiya kuma ya bi ta. Ba tsaurin ra'ayi ba ne, ba zafin kai ba ne, amma mutum ya kiyayi jin cewa nassoshi in aka kawo su aka kafa hujja da su, wai wannan shine rashin fahimta. Wani baya son a yi maganar nassi, nassin Ƙur'ani, nassin hadithai, ya fi so a kawo maganar philosophers, wani mai tunani, wani intelligent mutum ya ce kaza. Ah, wani irin abu ne haka? Musuluncin nan an haɗa mu ne da Ƙur'ani, an haɗa mu ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba maganar masu falsafa ba, ba maganar ma malama a cikin malaman ma waɗanda ba su san harkar hadisi ba. Musuluncin nan har yanzu, ya'yan uwa musulmi, wallahi in mutum yana tsammanin musuluncin nan zai iya yiwuwa da watsi da hadisai, to gaskiya mafarki yake. Dole fa sai an bi hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan yattadihu laka al-islam ala nasa'atihi, ne zai bayyana maka da gangariyarsa. Yana koyar da adalci, shine musulunci. A cikinsa akwai adalci, a cikinsa akwai faɗakar da kada a zama 'yan ta'adda, kar a zama 'yan tsanani. Duk maganar adalci da tsayuwa matsakaiciyar tunani, duk abin da musulunci ke karantarwa ke.
Amma ana nema a kori mutane daga bin addini, ana ganin cewa bin nassoshi shi ke sa a zama tsagera addini, shi ke sa a zama ɗan ta'adda. Saboda an fi son a yi tawili duk wata ma'ana, kar a bi zahirinta, saboda wai zahiri dama malamansu suna ɗora su akan cewa bin zahirin Ƙur'ani yana kaiwa zuwa ga kafirci. Shi yasa fa duk abin da zai zo daga falsafa da ilmul kalam ya fi burge su. Shi yasa sai ka ji maganganu irin su Ali Jumu'a, wani daga cikin malamai, sai yana nan da ransa yanzu, ji maganganun da yake yi, duk irin wannan duk suna cikin maganganunsu. Kuma waɗannan su ne malamai da ake kallo. Shi yasa wanda ya faɗo saɓani wannan sai a ce ai hadda Qur'ani kawai yayi da hadisai, bai fahimce su. Fahimtar ita ce ka aje nassoshin ka zo ka bi philosophers. Allah kyauta. Ku yi haƙuri jama'a, a tsaya a yi karatun addini. Yawwa, karatun addini ba karatun wani abu ba. Insha Allah ta'ala addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayyane yake. Kuma tafiya tare da nassoshin nan wallahi shine zai baka kafala ta karkabata. Amma kullum ka shiga rena nassoshi, to a lokacin za ka samu bata da kuma ƙoƙarin burge mutane da faɗin abin da mutane za su ci wane mai adalci ne. Ka tsaya tare da Allah, duk hukuncin da za a yi maka, ko a ce ka yi zafi, ko a ce mai wannan mai faɗa shi ya ji, amma har ka tsaya addininka kana auna shi ne yadda mutane za su so ko ba za su so ba, to za ka halaka. Ka tsaya ka bi Allah, amma kar kai wa kowa zalunci, kai adalci. Allah kyauta mana. To wannan shine za ka yi mamakin irin yadda irin waɗannan ga kuma sannan shi wannan Taha Jabir Al-Alwani, ƙari akan abin da na ambata, haɗarin maganganunsa sababin shine ba jahili ba ne ko yawwa mutumin da za ce PhD a usulul fiqh, to yafi ƙarfin ka ce masa jahili. To amma yadda ya zo ya bi ya sassare musulunci ƙur'anan wa sunnatan, ya sassare malamai, sai ya zama gaba ɗaya an ture mana marji'inmu na addini. Sai dai yanzu ka zo kai fatawa, ba dama a koma maka ƙur'ani a baka amsa, a koma maka hadisai a baka amsa, sai dai a koma gun irinsu su ɗaura necktie ɗinsu su zo su ce maka sun halatta maka komai da komai. Allah kyauta, Allah kyauta. To shine malam mai masaraddi ne yake cewa wa illa fa fahmu Shatibi lis-sunnati laysa fahman shakhsiyan lahu. Fahimtar Shatibi ba fahimtarsa bace ta ra'ayin kansa, bal huwa fil haqiqati fahmu as-sadr al-awwal min ulama'i as-sahabati. Wani abin da Shatibi ya faɗa shine fahimtar mutanen zamanin farko na wannan addini daga sahabbai wa tabi'in wal a'imma al-matbu'in, da kuma malamai da tabi'ai da kuma malamai da ake bin su. Wa warithuhu bit talaqqi, haka suka gaje shi da talaqqi. Wa laysa lahum min dawrin illa siyaghatihi, ba abin da suka yi illa abin nan siyagar maganar, a sa ta da kalmomin da jerin kalmomin da sauransu, fi qawaida, a sanya su cikin ka'idoji, wa ta'rifatin, da kuma definitions, iqtabatha tabi'atu dabt al-ulumi wa tahdhibuha. Abin da yasa haka shine ƙoƙarin a tsare ilmomi, a ce kaza shine kaza, kaza shine kaza, dan yayi saukin fahimta da kuma rereye su. Wa amma al-qadaya al-khatira allati da'aha al-Alwani wujudaha fi kalam ash-Shatibi, amma abubuwa masu hatsari da ya ce wai akwai su a cikin maganar Shatibi, fala wujuda laha illa fi dhununihi. Yawa, babu su sai a zace zacensa shine yake zato, dan bai fito da komai na abin da yake riya cewa shine mai wato hatsari din ba. Allah kyauta. Wannan maganganun nasa haka suke da irin wannan hatsari. Can abin da zan magana kuma na biyu a kansa yau shine mawƙifinsa daga hadithi mutawatiri. Shi wannan mutumin Dr. Al-Alwani la yu'minu bi tawatiril akhbari, bai imani da a ce hadithi mutawatiri. Lidha fa huwa yunkiru tawatur al-Qur'ani, Har tawaturin Alqur'ani yayi inkari. Wa yunkiru kadhalika tawatur qira'atihi, ya ce qira'o'in nan duk ba mutawatirai ba ne. To, na qur'aniyun ashe bai basu ba su ma kenan, ko masu damuwa da Qur'ani. Allah ya kyauta, ko da yake su ma wani dimbin jahilci ne, za mu zo kansu insha Allah. San Allah subhanahu wa ta'ala da ya kara mana tawfiki. Yace kama sanara fil fasl al khas bi bayani ghara'ibihi as-sab'a, zai zo bayanin wannan a ciki, yasa wancan maganar na inkarin tawaturin Alqur'ani. A wannan mas'alar ta inkarin mutawatiri, cewa yayi a wai malaman hadisi sun zo sun yi ta'arifin mutawatiri, sun sa masa wasu sharuɗa guda huɗu kafin a ce masa mutawatiri, cewa adadun kathirun ahalat al'adatu tawatu'ahum aw tawafuqahum ala al-kadhib, rawaw dhalika an mithlihim min al-ibtida'i ila al-intihai, wa kana mustanada intihaihim al-hiss, وانضاف إلى ذلك أن يصحب خبرهم إفادة العلم لسامعه. Waɗannan su ne sharuɗan guda huɗu wanda dai karanta maganar tawaturi ai ya san wannan zancen ko? Yawwa, sharuɗan hadisi mutawatiri ya zama adadi mai yawa wanda sun fi ƙarfin yawan nasu ya wuce yadda hankali zai iya yadda a al'adance a ce haɗuwa suka yi, suka yi ittifaki, suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. A ce kuma wannan mutanen adadin suka rawaito irin wannan hadithin daga adadi irin nasu a wata tabakar daga farkon isnadin zuwa ƙarshe. Wa kana mustanad intihaihim, a ce zancen nasu ya ƙare zuwa ga hissi, cewa kowa ji yayi. Wandafa ila dhalika an yashaba khabarahum ifadatu al-ilmi li sami'ihi, kuma ya zama cewa ya yi ifadar ilmi. Ilmi ne yana nufin al-ilmu al-yaqini. Yawa, sai wa kal'adati ittakhadha al-alwani min al-khilaf dalilan. Kuma dama wannan yana daga cikin maslak khatir, daga cikin masalik ko hanyar da irin wannan yan bokon suke yi. Kullum inda nace yan boko, ai kun gane me ake nufi. Yawa, wanda ake ce boko aqida, modernist. Akwai yan boko masu ilimi, su yi sana'ar su, su yi aiki, kuma musulmi ne, suna son musulunci. To ba su ake zance ba, ana zancen waɗanda musulunci bai musu ba. Suna so a bar su su yi shi yadda suka zaɓa. Shi ne zai zama subject na abin da su za su yi, ba su za su zama subject na su sallama masa sai yadda suke so, sai yadda yake so su rayu ba. Ba sa son wannan. To shi muke zance a nan. Daga cikin al'adar da suka saba yi shine suna sha'awar su samo matsala an yi saɓani ko yawwa, daga an kawo saɓani su to ai shikenan, malamai tunda sun saba, ku bar mu mu ɗauki kowanne muka ɗauka, shikenan. Saɓanin malamai ba zama hujja, ran kai daɗe. Saɓanin malamai ba hujja ba ne. A kowace matsala akwai gaskiya, a kowace matsala, sawa'un matsalar aƙida ko matsalar fiqh, akwai thawabit, akwai mutaghayyirat da ake cewa ko kamar yadda 'yan zamani suke ambatawa. Akwai kuma masail ilmiya aqdiyya, akwai kuma masail usuliyya ko masail kai far'iyya, sannan kuma amaliyya, kamar yadda ake cewa shi. Ko a ce mas'ala ta ijma'i da mas'ala ta ijtihadi. Mas'ala ta ijtihadi, dan an saba, wani malami ya tafi zuwa ga wannan, wani malami ya tafi zuwa ga wannan, to wannan sabanin ba yana halatta maka ka zaɓi kowanne ba ne. A'a, in kana da malaka ta fahimtar dalilai, to wajibinka ka duba wanne ne dalilin sa yafi ƙarfi. In ko baka da wannan a matsayinka don muƙallidi, to dama wannan wajibinka shine ka zama ka bi ra'ayin wani, sai ka zaɓi wanda ka fahimta zai haɗa ka da Allah, ba san zuciya ba. Ku gane wannan. Sai ka zaɓi wanda Ka fi ganin alamar tsoron Allah a ra'ayinsa, ka fi ganin ya fi kusa da daidai a hankalinka gwargwadon yadda ka fahimta. An gane? Amma ba kawai cewa ai tun da dai malamai sun saba, ai duk ɗaya ne, ba duk ɗaya ba ne. A kowace matsala, kamar da na faɗa, akwai abin da ke shine gaskiya. Allah ya san gaskiyar, mu ne ba mu sani ba. A fahimtar mu wannan ne, a fahimtar wannan wancan ne, amma dole a wurin Ubangiji akwai abin da ke shine gaskiya. Akwai bambanci dama tsakanin al'isaba. Isaba tana nufin ko isabatul ra'ayi ko isabatul ajr. Hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mujtahidin musib, ko abin nufi kowanne mai ijtihadi musibun al'ajra, zai samu lada. Amma ba duk abin da mutum yayi na ijtihadi shine a ce asabal haqqa. An gane? Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Abin nufi da isabar isabatul ajri ne, saboda wanda ya yi ijtihadi ya dace da gaskiya ladansa biyu, wanda ya yi ijtihadi ya yi kuskure ladansa ɗaya. To shi ake nufi da wannan. Amma ba ana nufin duk wanda ya yi ijtihadi to kawai shikenan asabal haqqa was sawaba, ba haka ba. Allah sa kun gane. Tun da zo aka nuna lokaci yayi, zan tsaya a nan. In Allah kai mu mako mai zuwa, za mu yi magana akan matsayinsa akan tawaturi din. Sannan kuma in lokaci ya ishe mu, mu je kan ghara'ib nasa guda bakwai. Na san da wahala mu iya gama su duka, amma zan duba wanda yake ambatansa ya dan wuce sai mu ƙyale shi. Amma dai dan a yi wa mutumin adalci, duk inda ya kawo magana za a ji hakikanin me ya ce, kuma mu ga ma'aunin malamai inda suka auna irin wannan magana. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ganar da mu abin da muka kuskure. Allah kuma ya shiryar da mu inda muka goce. Allah kada ya bar mu akan abin da ba daidai ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.